Manzo Allah ya ce ku ansawa wanda ya gayyace ku, ku ansawa mai gayyata. Idan aka gayyace ka a musulunci zuwa ga wata walima ta ɗaurin aure, malamai suka ce idan ta cika sharuɗan ƙa'idojin musulunci bisa dokokin Allah da manzo akan abin da yake kan walima, to wajibinka ka ansa, wajibinka ne, dolenka ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayar Muwatta Malik, manzo Allah ya ce dukkan wanda aka gayyace shi zuwa ga walimar aure ya ƙi zuwa, faqad asa Abul Qasim. Manzo Allah ya ce hakika wannan mutumin ya saba baban Qasim. Baban Qasim shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka malamai suka ce idan har aka gayyace ka walimar ɗaurin aure, Nabi sallallahu alaihi wasallam idan sahabin sa ya aure, kamar Jabir ya ce masa kayi aure, manzo Allah ya ga alamar turare na angwanta a jikinsa, da yake mahaifin shi ya rasu ya bar shi da ƴan uwan shi mata a yaƙin Uhud. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da alamar turare na angwanta. Manzo Allah ya ce kayi aure ne? Ya ce ƙwarya manzo Allah na yi aure. Manzo Allah sai ya ce budurwa ka aura ko bazawara? Sai ya ce a ya manzo Allah bazawara na aura. Saboda ka san babana Abdullahi ya rasu ya bar ni da ƙannena mata, da haka ya manzo Allah idan na auro budurwa har za a samu damuwa. To waye zai wa wani tarbiyya, waye zai wa wani tsawatarwa? Da haka yasa na auro bazawara wadda take da working experience, ta zauna a gidan aure tana da ƙwarewa. Da haka za ta ce musu bari ku yi abin da ya dace, duk ta sani. Kuma sannan su ma suna ganin cewa ba sa su bace, balantana tsiya suna kishi, ita sa na aure ta. Manzo Allah sai ya ce sa'auli walau bi shatin. Annabi so kai walima ko da kuwa da akuya ne ko tunkiya, kai walima da ita. To wannan yasa malamai suka ce idan aka yi aure sunna ce mai ƙarfi cikin sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana so ka yi walima, ka dafa abinci. Kuma walima abin da ake buƙata a walima ba a zuwa ita wa'azi ana zuba ayoyi da hadisai ba ne, wannan kawai riba kafa ne. Amma ita abin da walima ke buƙata shine mutane a gayyato su, su zo a zuba musu abinci, a girka tuwo sosai, a dafa a girka abinci sosai, mutane su zo su ci su yi gyatsa. Kowa ya zo da yunwa sai kuma gida ya ƙoshi. To shine walima, tuwo ne ake so a shine babban makasudin yin walima. A waje kuma da an tare sai aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wannan ba laifi ba ne, riba kafa ne. Shi musulunci a koda yaushe addinin.